السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجوها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan tasha mai albarka, cikin wannan darasi mai albarka, nake cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, ƙaddarawansa ne ya sake haɗa mu a wannan mako mai albarka domin ci gaba da darasinmu da muke ƙara fahimtarwa ko wayar da kanmu da kanmu, domin ko ba komai dukanmu mata ne, kuma kamar yadda Annabi ya faɗa, mu ɗin 'yan gata ne daga hannu mahaifanmu har ya zuwa gidan mazajenmu, har kuma ya zuwa hannun 'ya'ya ko zuwa ƙabarinmu. Saboda haka a matsayinki na 'yar uwa musulma, shi dama dokar Allah dole akwai abin da sai ka yi haƙuri ka bi Allah ɗin. Wani kuma za mu ga cewa wasu matsalolin kaman a'a, shaiɗan ne yake zuga mu a zukatanmu, ya gwada mana cewa kai ma kana da ta cewa ko kana da ta yi. Babu wanda take da ta cewa ko take da ta yi a matsayinmu na mata. Allah ya yi mu a ƙasan mazajenmu ne. Kullum mu riƙa tuna cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi mu tare da su, ya sa mu ne abokan rayuwansu. Kuma mu ɗin dai mu ne waɗanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa da cewa za a samu nutsuwa a tare da mu idan har muka bi dokokin Allah, su ma mazan haka. Ba ina cewa tunda akwai ayan da ta ce muna da kwatankwacin abin da su suke da shi, amma duk da haka ayan ta sake maimaitawa, maza dai suna da girman daraja a kanmu. Da haka 'yar uwa mace, kamar yadda muka ɗauko darasi da muka yi wancan sati da ya wuce a kan Sayyidatuna Hajara, matar Annabi Ibrahim alaihi salam, ganin cewa wajen tsayuwanta da jajircewanta a kan imaninta, to ake so mu ma mu kwaikwaya, duk da na san cewa ba za mu iya ba. Ko ba za mu iya ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fatashabbihu, sai mu yi kamanceceniya. In lam takunu mislahum, in su magabatan da suke gabanku, ba ma tukunna akan annabawa da su sahabbai ba, a'a, har waɗanda suke gabanku ma, waɗanda suka yi aikin ƙwarai, irin manyan malamanmu da sauransu, to ko baka yi kaman nasu ba, to sai ka yi koyi da su. Ko baka yi duka ba, kama da wani dama an ce ba ta wani. Amma idan ka kwatanta a cikin yaƙininka da roƙonka da Allah da jajircewanka da kuma kana yi ne domin Allah, saboda ka san akwai wata rana wanda Allah ya ajiye ta, ranar hisabi ne, ranar bin diddigi ne, ranar ƙididdiga ne. Kuma gashi Annabi ya ce duk wanda aka masa hisabi aka yi bi diddigi a kansa, to za a azabtar da shi. Da haka 'yar uwa, shine muke so Allah Tabaraka wa Ta'ala da gudunmowan abin da muke ji Muka karanta domin dukkanmu kowacenmu ta san irin matsalolin da take da shi da kuma irin yadda take da aibi. Idan har ka yi ƙoƙari, shaiɗan ne zai ta ƙoƙarin ya ce maka kana da sauran lokaci. Babu sauran lokaci kuwa, ko ba komi ɗan adam ba a ƙara masa akan abin da Allah ya hukunta masa na rayuwa. To amma kullum ka zama cikin shiri, kamar yadda hadisin ɗan Umar yake nunawa. Idan ya ga safiya baya tsammanin zai kai yammaci, kenan in ya ga yammaci ma ba zai tsammaci zai kai safiya ba. Kenan in haka ne ko muka sa rayuwarmu, kin ga ba za mu je kallon wata ba, ba za mu bi diddigin wata ba, alhali namu laifuffukan sun ishe mu, sun mana riga da wando. Ƙoƙari kawai muke yi mu ga mun tuɓe. Sai da tuna Hajara, muna magana ne akan ta zauna a gurin da Allah Maɗaukakin Sarki shine ya umarci Annabi Ibrahim ya kai ta, kuma da ya kai ta bai ce mata komai ba, har ya zo ya ajiye su, ya juya kuma zai tafi abinsa. A wannan guri da babu mutum, babu wani aljani, ba wani abinci tare da ita, babu komai, amma bata ɗaga masa hankali. Kawai da ta ce Allah ne ya ce, ya ce eh. Yanzu za ki iya cewa eh, ai shi annabin Allah ne, kuma ai wahayi aka masa, ai Allah zai iya kare ta. Shi yasa na ce to in kika yi addu'a da yaƙini, ke ɗin ma a cikin matsalolin gidanki wallahi da ki samu sauƙi a rayuwarki, kuma da ki ga ci gaba kike yi. Ko da ba komai kikan ga kaman cewa wa'yanda suke holewa suke fantamawa kaman su ba su da wani matsala, halama abin da suke yin ne yasa suke daɗa holewa su fantama. Ta faɗa masa ƙabli da ba'adi, ta faɗa masa duk abin da ta ga dama, duk abin da ya fito a bakinta, ba ta tattaunawa, ba ta komi, kamar yadda muka yi a wancan darasin. Sai ki ga cewa kuma kamar ya gagara ɗaukan mataki, wani ma a ce yana tsoronta ne, wani menene. Wallahi mata matakaiya ne kawai suke da shi. Wata kawai ana riƙe da ita ne, kamar yadda na faɗa, darajar 'ya'yanta ko darajar iyayen da suka haife ta ko darajar nasu iyayen tana mutuntawa, amma kwata-kwata baya jin ko daɗin zama da ita ko wani abu. Ke da kike ganin ana takura miki, ya sa ki a gaba da a masa rashin mutunci a can ɗakin, amma ni kuma nan yana zuwa sai ya sa dan faɗi magana mai laushi, zan yi kaza, dai sa ni in yi umarni, in bi umarninsa. Ai dama ba umarninsa kike bi ba, kamar yadda na faɗa, ai umarnin Allah muke bi. To idan umarnin Allah ne, tunda kin san akwai ranar da za a zo a saka, akwai ranar da za a miki ƙididdiga, kuma ma abin farko ko ya riga ki mutuwa ko kin riga shi mutuwa, ke fa dama daga kin shiga kabari tambayan farko shine akan sallah, sai kuma mijinki. To ai kin ga akwai aiki kuwa. Da haka yar uwa, kar ki bi na cewa eh a ita wancan kaza ne, waye ya mutu, waye ya dawo. Wallahi duk saƙan iblis ne. Ko da ke kaɗanki ne a gidan, zuciyanki haka yake ƙaddara miki. Wallahi ke ma fa ya ne ba baiwa ba. Ya faɗi kaza an yi shiru, an ce a yi wa maza kaza, an ce wata masu ce oh maza 'yan gata, komi dai a ce a musu. To komi da aka ce a musu, ke ba komi ne suke kawo miki cikin gidan ba, komi aka Allah ya ce su miki. In kin ga kin yi wani abu a cikin gida, sai dai a babin ihsani ko kyautatawa. Akwai tunda matan Annabi sallallahu alaihi wasallama ma suna yin sana'o'insu, kuma suna ba da kyauta, suna ba da sadaka, suna shirya wa manzon Allah ɗan abinci ko da zai yi baƙi ko wani abu. Wata a ɗakin ta ma in ya shiga zai sha zuma, zai sha kaza a ɗakin, ko ba haka ba ne? To kenan ashe dama ita mace ai takan yi sana'a don ta taimaki kanta, ta taimaki ahalinta. Idan aka zo ran da ranta kika san kin ɓata masa, ina ce abincin kake sauyawa, ka ɗan shirya masa wani abu beta irin abin da ransa ya fi so, ka canza ɗan wasu kuloli, ka ɗan canza direction ɗin gurin, ko ba haka ba ne? Saboda me? Saboda ka san kayi ba daidai ba. Tunda kayi ba daidai ba kuma kai kake so ka ba da haƙuri, sai ka yi rarrashi. Don haka ita sai da tuna Hajara, tun da ta ce Allah ya ce, ta ce ya tafi. Muka kawo kuma kisan wani mutum da ya bar matarsa, ya tafi yaƙi ne, ya tafi jihadi ne, duka ya yi, ya barta babu wani abinci, har suna ce mata to da menene za ta dogara, a meye, waye zai riƙa bata in an da a gaji irin da bata ba ni ba nin nan.
Ita kuma ta ce Allah baya manta bawa. Duk abin da Allah ya sa baki zai samu, to Allah zai kawo ba tare da ta yi roƙo ba, ba ta roƙi kowa ba. A sana'anta ne, a hidiman da take wa rayuwarta shine take iya tafiyar da rayuwar 'ya'yanta. A kansa ne kuma dama wannan hadisin muka tsaya muka gwada imanin magabata. To ko dai da ba mu yi kama da su ba, mu ma mu riƙa kwatantawa, tunda mu namu azaban da suka sha wallahi ko kwatan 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 kwatansa ba ma ciki. A yau ɗin nan ba ma ciki. Na faɗa kawai rashin godiyan Allah ne da bakunanmu muke daɗa jawo bala'i da musiba a rayuwarmu. Amma har yanzu tukunna ba mu je yanda ake tsammanin za a je ɗin ba, kuma ba mu fatar Allah ya kai mu. Saboda kawai Iblis ya ce wa Allah fala tajidu aksaruhum shakirina, da yawan mu ba ma godiya duk ni'iman da aka miki. Shi yasa ma da ki buɗi baki ki ce ɗan abin da yake yi, ke baki ga abin da yake yi ba. To Allah ya sawwaƙe. Darasin mu nukudan mu na gaba shine kuma ki zama mai murmushi, ko ki yi murmushi mawa wa mijinki. To murmushi wani abu ne da yake duk da shi waye ne Bahaushe ya ce wai labarin zuciya fiska ake tambaya. To amma shi murmushi wani adireshi ne, adireshin abin da yake cikin zuciyanki shine kike bayyanawa akan fatun labban bakinki, saboda kawai mijinki ya ga murmushinki. Wannan murmushi yana da kyau kowace a gidanta. Shi ya sa ma a cikin matakaiya a ko da a daren farko na aure murmushin aka fara kawowa, cewa ki zama mai sakakken fuska, mai yalwatacciyar zuciya, kar ki samu kunci ko damuwa. Da haka idan har za ki yi murmushi ma wani, to ai min babil aula a ce mijinki shine zai ga murmushinki, shine zai ga komanki, ya ji daɗi a cikin zuciyarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisi da cewa kada waninku ya wulaƙanta wani abu, ko da maƙociya ne ko menene, in dai abin na aikin alkhairi ne, abin da ake kira ma'aruf, aikin da shari'a ta sani, alkhairinki kenan. To ko da a ce shi karki wulaƙanta, ko da murmushi da kika gaza sa da mu ma muke ba da shi a arha. Sai dai matsalan a inda ya dace ne ake bayarwa ko a inda bai dace ba, wallahu a'lamu. Don wasu nasu ba murmushi ba ne, a'a, sai dai ka ce ma rashin kamun kai ne. A tsakaninki da 'yan uwanki mata, kowacce ki riƙa sake mata fuskarki, sake mata fuska tare da martabawa. Kowane ɗan adam da kika gan shi, Allah ya ba shi irin nasa mutuncin. Kuma duk ɗan adam kowa da ranansa, saboda haka baka san da waye ne za ka haɗu ba. Da haka dolen ki zama mai sakin fuska ga kowa da kowa. To in kuwa da ki yi wa kowa da kowa, hadisin Annabi ai ya ce cewa ya ce kada ka haɗu da ɗan uwanka sai fuskanka a sake ki. Kenan ɗan uwanka, babban ɗan uwanka, kamar yadda muka sha faɗa, ai shine abokin zamanka, tunda shine kullum zai shigo gidanka, shine kullum kai sabo da shi, shi kuma kullum kake gani, shi kuma kullum kuke musayan yawo, komai da komai ɗinku duka ɗaya ne. Shi ya kamata a ce ya gani. To ballantana kuma a ce 'yar uwanki wadda take musulma, sai ki kalle ta da sakin fuska, amma wata yadda kika san ta leƙa jahannama ta dawo, ta ɗaura giran sama da na ƙasa car, tana kallon wa mutane kamar wata irin ita ta yi sallama da ko aljannan kiɗin aljanna ma a hannunta yake. Babu kyau irin haka ɗin, ba kyau irin haka, saboda ko babu komai shi mutum da ka gan shi, Allah shi ya karrama shi. Allah da kansa ya ce Ya karrama ɗan adam kenan, ya karrama shi akan dukkan halittu. Ke kuma menene naki? Wai ko kawai saboda bata miki ba, haka kawai da kika ganta wai kika ji kin tsane ta, da kika tsane ta, ke kika yi ta ne? Ai ba ke kika yi ta ba. Sau da yawa mutum yakan yi murmushi, amma abin da yake cikin zuciyarsa shi kaɗai ya san meye a cikin zuciyarsa. Duk lokacin da ka yi murmushi, ba shi ne yake gwada cewa wai kana ƙaunan wanda ka masa murmushin ba, ba shi ba ne. Amma dai aƙalla ba a ƙasar ba dai ya samu ko kin samu wani ɗan abin da kika kyautar kamar yadda Annabi ya faɗa. In baka da wani kuɗin da za ka yi sadaka ko me, to murmushi ma Manzon Allah ya ce sadaka ne. Ke kuma da kika ɗaura fiskan, menene kika samu? Wannan ai kina cikin kaman baƙin ciki ne. Shi yasa na ce labarin zuciya a tambayi fuska, in ji Hausawa. Fiskanki kullum a ɗaure yake. To in kika saba da wannan ɗaura fiskan, miji ma ai haka za ki ɗaure masa fiskan. Shi yasa yana daga cikin tarbiyya, lokacin da ‘yarka take gabanka, koya mata yadda ake yin murmushin. Kullum gwasale take gwada mata, gidan wani za ta je. Shi a yayin da ya ga fuskanta a murtuke, to zai ɗauka a cikin zuciyarsa wani kuma bala'in take nema. Saboda haka sai ki koya ma yarinya, ɗabi'a ne wanda take da kyau ta yi da kowa ma, idan dai da 'yan uwanta mata ne, kamar yadda na faɗa. In dai kaman ba wai wuraren ayyuka ne da aka fita, su kan wannan ai ina ce har dariya ma a ƙyalƙyale, a yi wancan, a yi wannan, a yi wannan. Wasu kan ai rashin kamun kai ne, ba wani abu ba ne. Ba kowa ne za ka sake ba ka yi walwala da shi, ka yi dariya, tunda shi ba mijinka ba ne kuma ba muharraminka ba ne. Ga wayanda suke fita, ko a ce a je kasuwa, ko a je wajen sana'a ko me, za ku yi gaisuwa irin na mutunci, tunda dai ba wai magana ne aka ce kar kai ba. To amma wanda ya kamata ka yi masa, iyayenka ne, mijinka ne, ‘yan uwanka ne, a wannan kan komai zai tafi daidai. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, to kar ka wulaƙanta ɗan uwanka ko da da murmushi ne. An tambayi wani mutum game da matarsa, menene yake da buƙata, wani abu ne yake sa masa jin daɗin rayuwa a rayuwar auratayyansu, duk rayuwarsu menene ya fi so shi kuma a wajenta. Kamar yadda na faɗa, mijinka shine mai ba da shaidan farko a kanka, kuma idan mijinki ya ba da shaida a kanki, tabbas ya tabbata. Tunda Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce an wuce da gawa, ya ce ta tabbata. An sake wucewa da wata gaira salihan ma, ya sake cewa haka. Suka ce wajabat wajabat ya Rasulallah, duka kowanne ka ce wajabat. Ya ce eh, duk abin da aka faɗa a kanki, to shaidan da duniya ta bayar, mutane suka bayar kafin ma tukunna a zo na Allah, ai shi ne ya tabbata a kanka. Idan aka shaide ki, ke mai baƙin hali ne, mai ɗaurarren hali ne, mai kaza ne, mai kaza ne, wallahi kina mutuwa abin da al'umma da su faɗa kenan. Kuma wallahi kin shiga wancan addu'an Annabi. To saboda haka an tambaye shi, shi menene yake burge shi ko ya fi masa daɗi game da matansa? Ya ce ya zo ya samu fiskanta yana walwali kuma tana murmushi. Shi wannan shi ya fi masa komai, domin ya tabbata ranta a sake yake. Za ta yi murmushi, za ta karɓe shi, za ta yi kaza, ko da tana da damuwa. Su dama mata na ƙwarai haka suke, ko damuwansu ba zai taɓa sa wai a ga canji ba, sai dai a ga canji irin na al'ada. Menene canjin al'ada? Irin dai baka dai dariya ko murmushi, waiwai kana buɗe haƙware walwal yadda aka saba, amma dai kuma baka murtuke fiska ba.
Saboda kamar yadda na faɗa, labarin zuciya fiska ake tambaya, a fiska ake ganewa. Da haka matar Annabi sallallahu alaihi wasallama ma, ita ma ai an rawaito da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ta yi fushi yana ganewa. Ta ce, ya Rasulallah, ya ake kenan? Ita ba ɓata rai take yi irin ya namu a ƙi ɗaukan wani ma in waya yake yi ce ka yi ta yi, ya yi ringin, ya yi ringin, ya katse, ya sake yin ringin, ya yi ringin, ya katse. Ce ki ɗauka mana, wallahi ba shi ai bai fahimci komai ba tukun. In ya dawo gidan ma a share, a yi fushi, a yi mai kamar yadda ka san kaji in suna faɗa kowa sai ya san kuna yi. To ai ba haka musulunci ya koyar ba. Zo mu zauna, dama Bahaushe ya ce zo mu saɓa. Tabbas idan dai ana zaune wala da a samu rashin jituwa, amma rashin jituwan nan so ake yin an samu gyara kuma sai ku fi da kuma amincewa da juna. Haka ne, babu wanda zai ce wai 100% matarsa tana burge shi ko mijinki yana burge ki 100%, babu shi. Kowa yakan yi haƙuri ne da abin da ya samu. To saboda haka ta ce masa, ya Rasulallah, ya ake yi, ya kake ganewa? Ya ce mata, in kina fushi ko ki ce wa Rabbi Ibrahim ko wa Rabbul Ka'aba. Idan kuma muna cikin walwala, fuskanki kina murmushi da ni, ana cikin raha, kikan ce wa Rabbi Muhammad, da annabin Ubangijin Annabi Muhammad kike rantsuwa. Idan kuma ana wancan yanayin, ko ta ce Ubangijin Ka'aba ko Ubangijin Annabi Ibrahim. Wannan shi yake gwada cewa na san akwai ɗan wani abin da ya faru. Amma ta ce bata ƙaurace wa komai ba face faɗin sunansa. Saboda haka idan kika zo ke ma, shi ma wannan mutumin ya ce babu abin da yake sa shi nishaɗi ko burgewa kamar ya zo ya samu. Ai daga yadda ka samu mace tana cikin farin ciki, tana walwala, tana murmushi, to ka san babu wani damuwan kirki. Duk da cewa na ce mata na ƙwarai su ko da damuwan za su yi maka murmushin, za su tarbe ka, za ka zo ka zauna, za a hutar da kai. Asali in ya kama biyan buƙata na rayuwar aure ma sukan yi magabata domin su kwantarwa mazajensu da hankali. Kamar yadda ya faru a kan sahabiya da ta zo ta mijinta ɗanta ba lafiya, aka ɗauki dogon lokaci kuma ana ɗan jinya dai, har aka zo kuma ranar Allah ya ɗauki rayuwarsa. Alhali kuma mijin ma baya nan, ya fita. Kuma ta ce don Allah kar wani ya gaya masa a gidan, kuma ba a samu ba. Ai yanzu kan ma daga kasuwan da a masa waya, ashe wane ya rasu kuma. Kafin ma ki faɗa dama an faɗa. Ko ita da kanta da ta kwanɗara masa waya, kana ina ne? Ce lafiya. Na ce kana ina ne, ka zo gida. Wai lafiya? Na ce wane ne fa Allah ya masa rasuwa. Tana yi tana yi tana sheƙa kuka. To magabata ba haka suke yi ba. Duk abin tashin hankali idan ya zo ya same ka, to hankalin nan da ya tafi kuma fa hankalin ne yake dawowa. Sai ki daure kamar yadda ita ma ta yi. Ta ce an ari kayanmu, mun ari kaya, kuma in muka zo mayarwa mun kyauta kenan. Ya ce a dama dole mana ki mai da kayan aro. Ta ce to Allah ya karɓi kayansa. Shi da kansa mijin sai da ya ji ba daɗi. Ya ce shi ne kika bari har na biya buƙata irin na rayuwar aure kaza da kaza. Kuma ya kai ƙara ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce Allah albarkaci daranku. To haka mata na ƙwarai suke yi. To da haka shi ma ya ce babu abin da yake burge shi kamar ya zo ya samu tana raha tana murmushi. Wani kuma daga cikin magabatan shi kuma daban ya ce, shi kuma nasa yana da buƙata ne koyaushe, duk irin gajiyan da ya yi, ya ɗebo gajiya, an gaya masa baƙar magana, gashi yanzu irin wannan rayuwar tamu, abubuwan hawa cunkoso, wani ma ya kauce ya shiga layin da ba nasa ba, ya fito da damuwansa a zuciyarsa, gani yake kamar titin shi kaɗansa ne akan titin, yana tafiya yana saƙan zancen zuci, Magana a zuciya wani ma har maganan ta fito. In ya zo ga tsautsayi, a je a yi ƙi ya kauce, wani ma ya ɗura masa ashar. Haka dai shi kuma yana ta tunani wasu damuwan ne suka masa yawa, a'a, in ma naki ne, in ma na 'ya'yanki ne, in ma haka dai ga mu nan dai rayuwar a haka take. To ya ce shi idan ya dawo gida yakan ji duk wani gajiyansa ya tafi. Me yasa yake tafiya da gajiyan sannan take tafiya? Saboda kawai ya bar mata ta ƙwarai. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, in ka kalle ta kawai sai ka ji nutsuwa ya same ka, ka samu nutsuwa da ita saboda wasu abubuwan da ta gabatar maka ko ta yi. Saboda haka ya ke uwa mai daraja, ke ɗin ma dai haka zaki ta bakin ƙoƙari, kamar yadda wannan bawan Allah ya ce yana jin tafiyan gajiyansa takan tafi yayin da ya shigo, amma bai faɗa mana menene asalin meye ba, kuma lokaci sai ya yi. Insha Allahu mako na gaba za mu ji menene yake tafiyar masa da gajiya. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.